To ba dole abin ya ban mamaki ba. Ai dole in ji mamaki. Saboda a yanzu zamanin nan kowa a riga an san cewa uwa ce take shakuwa da ita. Amma ga baki ɗaya duk ka buƙatar kanka yi min ya. Sai dai kawai kuma da niyyar aiki, sai dai in shiga kicin dafa muku abincin ka muku ci.
Baby, ki ne wa kike fara? Da ke asara ki. Kar ta shafi da ni. Wannan gidan uban ya ɗauki matsayin uwar da na tarbiyya sa kan shi sai kuma ki.
Ok, haka kace? To shikenan, ku je can ku karata, ni bari in je in ga aikin da ya fi min sauƙi.
Ki ne wa wani. Mu bari mai abin mu kuma na sauƙi a nan ko? Mu je in saka aikin keke.
Za ki ƙara? Ye? Ina da za ki ƙara?
Hey, Muna! Hey! Me haka?
Ni na muka zaka mare.
Na mare ki. Ko za ki rama ni? Ashe ba na hana ki dukan yarinyar nan ba?
Akan me zan haifi ya a cikin cikina, ta fito daga cikin jinina, sannan kuma ka ce za ka koya min yadda ake tarbiyyar ta.
Ba tarbiyyar ta na hana ki ba. Dukan ta na hana ki. Domin shi duka baya cikin tarbiyya. Sai dai kuma ya sa yaro mai kangare. Kuma ina so in gaya miki daga yau, kar ki ƙara dukan ya. Domin ina da ikon da zan hana dukan yata. Ba ma ke ba koma wai a cikin garin nan.
Ashe kai ma kana da iko da fifikon da zaka ce wannan ƴarka ce?
Na hana nuna miki fifi. Ki ne ga kika haife ta. In ki ƙara dukan yarinya, wallahi za ki samu munin saɓani da ki.
Ƴarka? Ashe kai ma kana sa kanka a cikin cikakkun mazajen da za su iya haihuwa? To bari in gaya maka ji. Idan baka sani ba, kai ba namiji ba ne wanda har zaka iya ƙoƙarin ka ci zaka haifi yarinya ka kawo ta duniya.
Sakin harshe, sakin harshe.
Kina mana me kike nufi da wannan kalmar da kike kan ita?
Ai ba sa buƙatar sharhi saboda ka yi nazari idan har kana da ƙwaƙwalwa. Za ki mun kuka ne? Kika mun kuka sai na falla miki mari a nan gurin tattaka ki.
Sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe.
Magana ta gaskiya, akwai adadin ƙwayoyin halitta da idan ya kasance ɗa namiji bai da su ba zai iya yi wa mace ciki ba, ina nufin low sperm count. Don haka a yadda result ɗinmu yake nunawa, to magana ta gaskiya ba. Gaskiya ba za ka iya ba mace ciki ba. Ƙwarai da gaske.
Dokta, me kake nufi? Kana so ka ce ni ban da cikakken lafiyar da zan iya ba wa mace juna biyu, ko me kake nufi?
Babu su. Saboda an gwada Ya nuna kana da wannan low sperm, kuma dole sai ya kai wannan levels ɗin da mu likitoci muke gwadawa kafin namiji ya iya yiwa mace ciki. Kuma lallai za mu yi ƙoƙari mu je kawo result ɗin don ka gani da idonka.
Ke Maimuna! Ina so ki gaya min waye mahaifin Nana.
Kai ne mahaifin Nana mana.
Kar ki yi min. Ina so ki gaya min abokin fasikancin da kuka yi fasikanci kika haifi Nana.
Haba abban Nana, kar ka manta ba da cikin Nana na zo gidan nan ba. Sannan kuma ba bazawara aka auro ni aka kawo ni cikin gidan nan ba. Budurwa ta cikakkiya ka same ni. Ya za ka dinga aibanta ni da irin wannan mugayen kalaman haka?
Kar ki sake ki ce ki rena min wani. Ina so ki san cewa sakin harshen ki ya tura mummunan sirrin da kike ɓoye mu a cikin zuciyarki. Saboda haka ki gaya min waye mahaifin Nana tun muna mu biyu da ke.
Idan duk duniya za su taru, babu mahalukin da zai yarda cewa kai ba abban Nana ba ne. Kar ka manta, ni fa matarka ce. Ka daina jifa na da irin waɗannan zargi. Don wannan zargi ne kuma zargi haramun ne tsakanin ni da kai.
Shin kina takama da gaskiyar ki ce?
Ƙwarai kuwa.
Za ki iya rantsuwa da Alƙur'ani?
Zan yi.
Kin ci ki rantsa Alƙur'ani?
Ƙwarai kuwa.
Dakata. Idan har kin san baki da gaskiya, to kar ki sake kar ki fara rantsuwa a Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani ba abun wasa ba ne. Kin ji me na gaya miki ce? Gashi.
A gaskiya Malam Ahmad, sakamakon da ya bamu ya nuna cewa ba jinin ka ba ce.
What?
Ƙwarai da gaske. Kamar yadda muka faɗa maka a baya, mun faɗa maka cewa gwajin da muka maka ba za ka taɓa haifa ba. Da haka wannan ba kai ne mahaifinta ba.
Nana? Ke da kuka zo kun dawo ne? Eh? Eh Nana? ‘Yan mata kenan. A'a, abban Nana? Kaga, Nana ce na ganta a kicin kawai na ce ashe ka dawo. Sanda. Ya haka?
Maimuna.
Na'am.
Ki da Alƙur'ani gaskiya ne kuma zai iya cin mutum?
Ƙwarai kuwa na yarda da Alƙur'ani.
To me yasa kike rantsuwa da shi akan ƙarya?
Ban gane abin da kake nufi ba.
Waye mahaifin Nana? Ina so in san waye mahaifin Nana.
Nana ba ta da wani mahaifi bayan kai ai.
Kar ki sake cewa ni mahaifin Nana. Domin daga asibiti nake. An tabbatar min da cewa Nana ba jini na ba ne. Waye mahaifin Nana? Me yasa kika yaudare ni? Me yasa kika ci amanata? Me na rage miki a cikin gidan nan da kika nema kika rasa a gurina? Da har za ki min irin wannan zalunci. Ina so ki gaya min waye mahaifin Nana. Ina neman wannan amsar daga gare ki.
Sakin harshe, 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 sakin harshe.
Dakata.
Idan har kin san bakin zo ki bani abin da nake so daga gare ki ba ne, ki fita. Ba na son ganin a tattare da ni.
Dan Allah dan Annabi, ka yi haƙuri ka yafe mu. Wallahi ni kaina na san cewa na zalunce ka.
Dakata, na gaya miki. Idan har kin san cewa ba abin da nake so in ji a bakin ki kawai ki faɗa min ba, ki fita ki bani guri. Ba na son ganin ki a nan.
Dan Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri mana.
Get out! Sai ki rufe min baki. Tunda ba ki gaya min abin da nake so in samu a tattare da ki ba. Ki tashi ki tattara kayanki da ke da ƴarki ku fita ku bar min gidana.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ki rufe min baki na gaya. Wallahi na tsane ki. Ba na son ganin ki, na tsane ki. Ki tashi ki ban guri. Tashi ki ban wajen ce. Zai kashe ki. Fita! Kar ki ƙara ganin kafanki a cikin gidana. Har sai ki zo mu da amsar da nake buƙata a tattare ki. Get out!
Sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe.
A'a, Maimuna. Me ya kawo ki gida da 12 ranar nan?
Koro mai Umma.
Ya koro ki? Wai akan me?
Umma, wata ƴar ƙanƙanuwar matsala muka samu tsakanin ni da shi. Shi ne ya ce mu tattara mu bar masa gidansa.
Wannan ta wuce ƙanƙanuwar matsala. Ba tashin hankali kuka yi ba?
Babu abin da ya haɗa ni da shi.
A'a. Haka kawai maimakon ki mun waya ni in je da ki rinka yawo a titi? Amma dai yanzu shiga tukunna ki huta kafin in ji me ya kawo ki. Ha. Nana?
Shin me yasa hakan yake faruwa? Bakin ciki a rai yana hauhawa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Bugu na zuciya tana ƙaruwa. Ya zan yi da rayuwa?
Kana lafiya? Na zo ne ina son idan ba zai zama da matsala ba mu yi wata 'yar magana da kai akan matarka, ma'ana 'yata da ka koro ta gida. To, ta zo gida ta same ni ta ce da ni kun samu wata matsala tsakanin ku, shi yasa ka koro ta ka ce ta dawo gida. Wato kasancewarka mutumin kirki ko mutum mai mutunci mai riƙon amana shi ya bani ƙwarin gwiwa in zo in same ka domin in ji ba'asin yadda abu ya faru kuma in samo bakin zaren.
Ba wai ɗaya saɓani muka samu. Babban matsala muka samu. Wanda nake tunanin za ta kai har zuwa kotu.
Kotu?
Ƙwarai kuwa.
Ahmad, me ya zafi haka?
Ba za ka ji daga bakin ba. Ka koma ka tambaye ta. Ta gaya maka komai. Idan ko har ta ƙara min kwana 2 ban samu amsar da nake so a tare da ita ba, to tabbas zan maka ta a kotu.
Malam, ni fa ban gane maka ba. Tun da ka dawo daga gidan yaron nan, na ga ka canja sai dai ka zauna kai tagumi. Dan Allah idan da wani abu da yake faruwa ka sanar da ni.
Wato gaskiyar magana shine akwai matsala. Matsalar ma babba. Na je na sami shi mijin nata jiya. Na roƙe shi akan mu samu lokaci mai magana da shi ta fahimta ya gaya min matsalarsa da matarsa. Ya tubure ya ce ba zai gaya min ba. Kuma bugu da ƙari ma dai yana so ya tabbatar min cewa shi yanzu zaman jiranta yake nema ta bashi amsa. In ko bata bashi amsa ba, zai maka mu kotu.
Kotu? Ha. A'a. To gaskiya akwai wani babban al'amari da yaran nan suke koyi mana. Ni a inda nake ji, mace take kai mijinta kotu.
Ba miji ya kai matarsa ba. To gaskiya ya dai kamata duk inda za a yi mu san me yake faruwa.
To, ni ina ganin idan ana ta ɓarawo sai a yi ta mabi sawu. Hausawa sun ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Kin ga ko ke kike da haƙƙin ki tambayi ƴarki, ƴarki ce bata cikin ki, amma har yanzu kin kasa shawo kanta ta gaya miki menene matsalar da ya koro ta daga gidan mijinta ta dawo gida har yanzu.
Haka ne malam, amma ka san 'ya'yan yanzu ka haife su ne baka haifi halinsu ba. Idan har muka je garin matsawa, yarinyar nan fa za ta iya ɓallewa mu neme ta marasa. Shi ne za ka ga yara a titi suna yawon duniya.
To dan ta balle sai me? Dan ta balle sai me? Sai mu zauna mu dinga zuba mata ido tana ci mana tuwo a ƙwarya? Sai mu zauna mu zuba mata ido ta dinga wulaƙanta mu? Ita ta haife mu kuma muka haife ta. Ita ta haife mu kuma muka haife ta. To wallahi dole mu tankwara ta dan uwa. Ke ina kike? Ga ci ubanki.
Sakin harshe, sakin harshe. Sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe. Shin me yasa hakan yake faruwa? Bakin ciki a rai yana hauhawa. Bugu na zuciya tana ƙaruwa. Ya zan yi da rayuwa? Rana zafi inuwa ƙuna. Takaici na yi dare rana. Ƙwalla ke ta zuba idanuna, waza ya share mun
A'udhu billahi. Ni zan gani haka. Me ya kawo ki gida na ki tsaya mun akai ina kwanci?
Don Allah, don Allah. Ka yi haƙuri. Wallahi na san na cutar da kai. Na zalunce ka. Amma don girman Allah, ka yi haƙuri.
A'a, ba zan iya ba wallahi. Domin ke biki san Allah ba. Dole sai na shari'a da fasiki lokacin amana ta da shi. Domin kun ta samu baƙin ciki mai ɗorewa a cikin zuciyata wanda ba zan taɓa mantawa da ku ba. Kun cuce ni, kun cutar da rayuwata.
Maimuna, ina Nana?
Nana kuma Umma? Ai, ban fita da Nana ba.
Ba tare kuka fita da Nanan ba?
Sakin harshe, sakin harshe, sakin harshe.
Ba tare kuka fita ba? Ha. To ai ni tun da kika fita ban ganta ba, kuma baki gaya min inda za ki je ba bare in san ba tare kuka fita ba.
Nana ba ta cikin gidan nan yanzu?
Kin ga, in maza ki je ki nemo ta.
To Umma, ina zan dosa? Wallahi ban san inda zan je in duba Nana ba.
Ki tattambayi mutane a waje ko da wanda ya ga ta inda ta yi.
Bari in je in
Sa, saka bakin ki. Daga yau, ka ji me nake gaya miki? Kar ki ƙara zuwa inda nake.
Mun ba mahaifinki ba ne. Ki ji me na gaya miki ko? Kada ku ki ba wani.
Wannan wani irin tashin hankali ne aka yi same mu. Ni na rasa wannan wani irin masifa ne. Yarinyar nan ba a ganta ba. Ita ma wannan ta fita ba a ganta ba. Yanzu ya kenan ake ciki, ya zan yi?
To Allah ya kyauta. Amma ai duk laifin ku ne. Laifin ku ne.
Malam laifina. Malam ka san ina daidai ƙoƙari na akan yaran nan. Ita da haka ya taba faruwa da ita ne.
Yanzu ina ita mai
Ta fita neman ta cin ɗazu, ita ma bata dawo ba.
Subhanallah. Kin ga bari in je nemo su tunda jarraba ce ta shigo mana gida.
Allah ya ji shema alheri, sai ka dawo.
Sakin harshe, sakin harshe.
Me kuma ya dawo ki gida? Me kika zo ki yi?
Na nace ba ta ganta ba, kuma na tabbata na cikin gidan nan saboda tun jiya take ce min tana so ta ga babanta. Saboda haka ka fito.
A ina kika ganta?
Na ganta Umma, ita kaɗai a titi tana ta tafiya. Ban san ina Nana za ta je ba.
Maimuna, don Allah ki rinka lura daga yau. Idan za ki fita, in sani, saboda in san in kin fita da ita ma in sani, idan baki fita da ita ba in sani. Saboda yanzu rayuwar nan ba tabbas, daga ɗanka ya fita sai ka ji zance ya canja. Ga mahaifinki ma ya bi bayan ku.
Ya dawo ne Umma?
Ya je neman ta bai dawo ba. Amma mu je ke ki huta tukunna. Nana, sannu ko? Mu je ciki. Mu je ki huta. Nana? Sannu Nana na.
Shin me yasa hakan yake faruwa? Bakin ciki a rai yana hauhawa.
Maimuna,
Bugu na zuciya tana.
mahaifinki ya samu ya gaya mu ciwon shi fa ya gaji da zaman nan da kike a gida. Ke ba mata aure ba, ke ba bazawara ba. To ni ma na gaji. Gara ya je ya karɓo miki takardar ya kawo miki. Kuma kin san zuciyar mahaifinki idan ya ce zai yi abu sai ya yi.
Takardar saki Umma. Haba dan girman Allah. Don Allah ki taimaka min ki masa magana. Wallahi in ba ki kika tinkare shi ba ban isa in tinkari Abba da wannan maganan ba. Ai haƙuri.
To ba ma mahaifi.
Wallahi wallahi ina son miji.
Ai da waya ko? Allah ya kawo mana sauƙi. Ki ɗauki waya ki kira shi tun kafin mahaifinki ya je ya same shi. Ki gaya mishi cewa idan saki saki ya baki takarda, idan kuma aure ki tattara ki koma. Duk abin da Allah ya kaddara sai mu sa hannu bibbiyu mu runguma. Haka Allah ya so da mu. Amma haka zan zauna da ke a gida? Ina faman gogayya da ke? Ai ba zai yiwu ba. Idan aure ki tattara ki koma gidanki. Idan kuma ba aure ba sai mu rungumi kaddara. Haka Allah ya yi.
Abba dan girman Allah, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Dan Allah Abba ka yi haƙuri, kar ka je ka bullo masa magana da take tsakanin mu da shi. Dan Allah ka yi haƙuri Abba.
Wacce wace irin yarinya ce? Ana ƙoƙarin nema miki ƴancin ki. Kina ƙoƙarin tattoshewa? Idan shi da gaske yana ganin mutuncin ki kuma yana ƙaunar ki, me yasa ba zai biyo ki har gida ya biyo sawun ki ba? Me yasa bai biyo ki ba?
Abba dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri kar ka je ka tinkare shi da irin wannan magana.
Babu uban da zai jure yaga ana wulaƙanta ƴarsa bai bi mata kadi ba, babu shi. Yanzu ke da bakin ki kike roƙo na kada nema miki ƴanci. Ni? Inda! Inda!
Na'am malam.
Wai me yake damun yarinyar ki ne? Wai me yake damun yarki ne?
Ni ma ban san abin da yake damunta ba.
Yarinya ta bi ni har waje, ki bi ni har waje ki ce za ta tare ni ba karin je ba mutunta haƙuri dan ya mai da ita.
To kai ma sai ka tsaya ka saurare ta?
Me dalilin ki na cewa kar in je in same shi? Me kike nufi? Me kike ɓoye mana?
Abba babu abin da nake ɓoye maka. Wallahi ina son mijina. Ina son shi dan Allah kar ku raba ni da shi.
To bari ki ji in gaya miki.
Ya zama masa dole ko ya zo ya mayar da ke ɗakin ki ko kuma ya baki takardar ki. Ya kuma furta cewa zai maka ki kotu. Abinda kike ɓoye mana in an shiga kotu wallahi na san zai tona miki asiri. Gwara ma ki faɗa mana. Idan kuma ya tona miki asiri a take sai ya baki takardar ki. Na gaya miki.
A'a, kaga malam batta. Tun da ta ce tana son mijinta, ka batta kawai su je su karata. Har ka fito kenan?
To, shi namiji ai ba a san shi da zaman gida ba, tunda kin ga rana ta ɗaga lokaci ya sai a fita a nemi abu da za a ci.
To ai dama ina so in je in same ka akan maganar yarinyar nan ne mana. Ni fa ban gane ba. Tun da ta zo shi mijinta bai zo ba, sannan kuma bai turo wasu ƴan uwan shi ba. Kaga zaman nan da take ta yi ba shi da amfani.
Haka ne. To amma ni sai nake ganin ki kamar tun da matsala suka samu ya kuma koro ta gida. Wataƙila ya ɗaga ƙafa ne ba zai zo ba sai ta kwana biyu a gida ta ji a jikinta sai ta gane bambancin zaman gidan iyaye da kuma bambancin zaman gidan miji. Ina kamar haka yake nufi. Amma za su sasanta ai. Shi yasa ya koro ta.
A'a, kaga. Kawai dai abin da za a yi, ka je ka same shi, ba a shari'a mutum ɗaya. Idan ka je ka same shi ka ji ta bakin shi, sai mu ji yin hakan shine dattako.
Gaskiya ne ba a shawara mutum. Na yi alƙawarin zan je gurin shi amma sai na gama abin da nake yi.
Kawai ni dai yanzu abin da nake so, ka je ka same shi, ka ji me ya faru. Yarinya banda kuka ba abin da take yi.
To ke,
Idan har lafiya in kuma jan kunne ne, ai ya ci yanzu ta horo.
to in ban da ke, tun da yarinyar tana kuka a gaban ki kuma ke ce uwarta, me zai hana ki zauna da ita ki mata magana ta gaya miki gaskiyar abin da ke faruwa?
Mijin dai ya kamata a je a samu.
To shikenan.
Shi ne dattako a gani.
Kin kawo shawara mai kyau, amma ba zan je yanzu ba sai na gama abubuwan da ke gabana ko ma kila gobe. A'a, ina da kasuwanci ne. In na bari ya wuce sai a yi asara.
Shin me yasa hakan yake faruwa? Bakin ciki a rai yana hauhawa.
Salamu alaikum.
Bugu na zuciya tana ƙaruwa.
Salamu alaikum.
Ya zan yi da rayuwa?
Zan iya samun lokacin ka mai magana? So, na zo ne ina son in san makomar ‘yata a gurinka.
Ai makomar 'yarka yana wajenka, ba sai ka zo gare ni ba.
Ban fahimce ka cewar makomar ‘yata yana gare ta ba. Ka koro min yarinya har gida, kai baka sake ta ba, kuma kai baka dawo da ita ta ci gaba da zaman aure a ɗakinta ba. Me kake nufi da haka?
Dole na kore ta, domin 'yarka ta tozarta kanta kuma ta cutar da ni, ta zalunce ni.
Me kake nufi da cewar ‘yata ta tozartar da kanta? ‘Yata bata tozartar da kanta ba saboda irin tarbiyyar da na bata.
Ah, Malam Shehu, ya kamata ka tausasa harshenka domin kar ka zubar da kimarka da mutuncinka a idona. Ina ganin girmanka.
Baka ganin girmata. Kai dai baka ganin girmana. Da kana ganin girmana babu yadda za a yi ka rabu min da ‘ya ba tare da akwai dalili a ƙasa mai ƙarfi ba. Cin mutunci da tozarci da kai wa ‘yata shine sakamakon ni da na ɗauki ‘yata na baka cikin mutunci. Babu wani sauran mutunci tsakanina da kai tun da ka tozarta ni. Kuma abin da nake son sanar da kai shine wallahi wallahi zan maka ka kotu cikin biyu ɗaya. Ko ka mai da ‘yata ɗakinta ta ci gaba da zaman aure ko kuma ka rubuta mata takardarta cikin sirri tsakanina da kai.
Kamar da kake ƙoƙarin maganar kotu, haka ne ma nake ƙoƙarin kai ku kotu.
Dan kankan lokaci kawai nake jira. Idan har bata fito ta gaya mu abokin fasikancinta da suka haifi Nana da shi ba.
Kar ka sake kiran 'yata fasika. 'Yata ba fasika ba ce. Da mutuncinta ka aure ta. Na gaya maka.
Kana jayayya ne akan abin da na faɗa?
Ina jayayya.
Ko kuma kana buƙatar shi?
Duk wanda yake ya samu na buƙata. Wanda ya akan 'yata.
Lokaci. Na tabbatar da cewa kunya za ka
Sun mun waya sun gama mun kuma yanzu haka ma suna premises.
Kana gaya min cewa ina gaya maka magana? Ciki ne fa da ni fa, kuma naka ne.
Ciki? Ni kike kallo kike ce ma kina da ciki? To yanzu kina da ciki, in tambaye ki ya kike so a yi kenan? Ya kike so a yi?
Abin da yake ciki so nake ga gani in je a zubar da cikin nan don ban san ina zan fara dosa ba.
Ke bari in gaya miki. Duk abin da muke yi da ke akwai lokacin da muka taɓa yi muka gama ban ɗau wani abu na baki ba. To bari in gaya miki. Ɗaukan kuɗi nake baki kina tallata min hajar ki ina siya saboda tsabar rashin mutunci da rashin godiyar Allah. Mijinki me baya miki? Kika dage kika ce sai kin yi aikin nan saboda tsabar son zuciya yana baki ana baki albashi bai miki ba har sai da kika bari ne na yaudare ki da kuɗi nake baki kuɗi har kika.